على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Bukari malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. An gama kisar Annabi Hudu alaihi Salihu alaihi salam. To alkiyama idan ta kawo kai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce luwaɗi zai yawa, zai yaɗu ko'ina sai inda Allah ya tsare ya kiyaye. Fitar mata tsirara, ga kaya sun sa, da ƙirjinta da gadon bayanta da duwawunta da gashin kanta duk ana gani. Su ne kasiyatin ariyatin, sun sa tufa amma tsirara suke yawo. Wannan ba wai kar a ɗauka ko matan bariki, a'a, abin ya shiga ko'ina sai inda Allah ya kiyaye. Wasu matan daga gidan miji suna sa hijabi su lallabe jikinsu kaf, suna fita sai abin da hali ya yi. Kamar yadda yanzu aka sami lalatattun yara 'yan makaranta suna yawo da kaya na gida a cikin leda ko jaka, suna tashi daga makaranta su samu wani ɗan lungu su cire kayan makarantar su ɗora wannan kaya kuma su shiga shegantaka. To Annabi ya yi maganar yanayin mata har ya ambaci kansu kamar tozon raƙumi, irin yadda suke ta da gashin kai ko kuma ɗaurin kallabi irin na zamani da dai makamantan wannan. Kuma ga su nan da yawa, karka ce sai gidan jahilai, har gidan malaman, har gidan wani, har gidan wani, sai inda Allah ya tsare ya kiyaye, saboda alama ce ta alƙiyama. Kuma shi maganar zina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da yawa akan yi wa Allah fito na fito da mutane suke yi. Yana daga cikin abin da yake haddasar da bala'i a ƙasa. Nan gaba lokaci na tafe, mace za ta zo ta wuce, idan ta wuce wani shaki ya tashi ya bi ta je ya yi lalata da ita, ya dawo yana dariya, ina cewa ai mun gama. Su ma abokan suna dariya, yana dariya suna ma dariya, babu kunyar Allah, babu wani ɓoyewa. To waɗannan duka suna da gasken abin da suke jawo bala'ai a duniya. Kuma wannan bala'i yanzu ya shiga ko'ina. Kuma in kun lura, wani zai zo ya ajiye mace a gidan gonarsa, kuma babban mutum wanda kuma ake ganin zai iya kiyaye haƙƙin 'ya'yan bayin Allah, kuma ƙila ma iyayenta ne suka ɗora shi akan wannan kujerar, amma bai zama dattijo ba. 'Ya'yan bayin Allah a ce sun je biki ko sun tafi hutu, ya ajiye su a gonarsa ko a ɗauke su a kai su wani guri, Da dai makamantan wannan. To duka waɗannan suna jawo bala'ai. Kuma kun ga maganar fyaɗe yanzu, an yi maganar da, amma bai faru da kamar yanzu ba. Kowa yana ganin yadda fyaɗe ya zama wani abu kamar wasan yara. Mai shekara 60, 70 a samu ya lalata yarinya ya shekara 10. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. To Allah ka yayi mana. To shine annabi yake cewa al'umma ta bayan luwaɗi za su haɗa da maɗigo, mace da mace, namiji da namiji. Kun ga yanzu ai ana ta ƙoƙarin ma a kawo majalisa ta wurare a ƙasashen duniya, lalle a bari cewa namiji ya auri namiji, mace ma ta auri mace, kowa a bashi 'yancinsa da haƙƙinsa. Waɗanda suke wannan su ne kuma suke cewa musulunci ya danne haƙƙin mata. Lallai wajen rabon gado da mace da namiji a raba musu daidai, saboda haka abin da ƙur'ani ya yi musu bai kyauta ba. To waɗannan fa su ne suke ba mu umarni mu karɓa. Duk shegantaka ta hannun suke bullowa, kuma koyi muke da su kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce nan gaba za ku dinga bin ɗani-ɗani, taki-taki na waɗanda suka gabace ku. Da wani zai shiga ramin damo ko kurege ya saba wa Allah, kuma sai kun bi kun saba wa Allah. Da wani zai tara da uwarsa, kuma sai kun kwaikwaya. Da wani zai ci ɗanyen najasa ko busasshiya, kuma sai kun ci. Yau gashi yara ƙanana suna buɗe shadda, su tura kansu a cikin shaddar, su zuƙi tunanin shaddar saboda su bugu. Wani ya ci kashin ƙadangare, wani ya sha sholisho, wani ya duk dai gashi nan kawai saboda ya fita a hayyacinsa. Allah ke mana gafara. To wannan luwaɗi zai bazu, annabi ya faɗa, kuma ya bazu ɗin. Waluban Allah ya ce abbasu labarin annabi Lutu, idh qala liqaumihi atatuna alfahishata, yayin da ya ce da mutanensa na garinsu, yanzu kwa dinga zai kewa barna, wa antum tubsiruna, kuna gallo kuna kallo, kun san abin da kuke ɗin nan ba mai kyau ba ne. Duk ba ta haka aka haife ku ba, kowa tsakanin ubansa da uwarsa aka haife shi, amma ba taɓa haihuwar mutum ta luwaɗi da luwaɗi ba, ba a wannan. Na'am.
A innakum latatuna.
A innakum latatuna rijala shahwatan, yanzu kwa dinga zai kewa mazaje sha'awa, min dunin nisa'i, koma bayan mata, ga mata da Allah ya halitta maku. Bal antum qaumun tajhaluna, ku dai mutane ne wanda kun jahilci al'amuranku, da kun san ƙarshen aƙibar aikin da kuke aikatawa da kun bari. To annabi Lutu yayi wa'azi, yayi yayi yayi, ina sun kasuwar garin mata mutu, ba a zuwa, sai dai su ci kasuwa isu isu, baƙi ba sa shigowa garin. Duk baƙon da ya shigo to ku tabbata cewa sai ya koma gida an lalata masa addibara. Allah kiyaye mu.
Amin.
To me suka ce mar mutanen?
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Fama kana jawaba qaumihi, kalmar da mutanensa maimakon su yi masa kalma mai daɗi su ce mun ji mun bi, a'a, sai suka canza. Illa an ƙalu ukhriju a ko akhriju ala lutin min qaryatikum, sai suka haɗa kai mu kori mutanen Luɗi da garin nan da shi da su.
Duk wanda ya ba da gaskiya ba zai luwaɗi bai bar garin nan. Innahum unasun yatadaharuna. Shi Ludu da shi da mutanensa mutanen kirki ne, wai tsarkakakku ne, ba za su yi ba. Wai izgili ma suke musu, wai da Annabi Ludu da mutanensa wai tsarkakakkun mutane ne, su ba sa zuwa addubar mazaje sai dai mata, matan kuma matansu. To Allah yana gaya wa Annabi Muhammad halin da mutanen Annabi Ludu suka yi, suka shiga, ga abin da Allah, ga abin da aka yi, abin da suka aikata, ga abin da ya gaya masu, to ga kuma ga abin da Allah zai musu. Me ya ce masu?
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Fa'anjainahu wa ahlahu. Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ce mun tserar da Annabi Ludu da mutanensa illa mar'atahu, sai matarsa. Ita matar tun da shaidaniya ce, tana ɗaya daga cikin waɗanda suke saɓawa Allah kuma suna haɗa mummunan aiki. Kaddarna ha min al-ghabirina. Allah ya ce mun hukunta tana cikin waɗanda za a yi wa azaba. Allah kiyaye mu. Kaga zamanta da Annabi Ludu bai mata amfani ba. Kai ma zamanka da malami, idan ba za ka yi abin da malamin yake gaya ma ba, zaman ba zai maka amfani ba. Ga shi dai abin da Allah ya musu. Allah ya ce wa mudarna alaihim matsaran, sai muka yi musu ruwan wuta, ruwan duwatsu. Allah ya musu ruwa na duwatsu, kowane dutse da sunan mai luwaɗin a jiki. Idan ya sauka ta kai sai ya ɓulla ta addubura, sai Allah ya ce ba rahama har abada. Fasa a maɗarul munzarina. Kai, maimakon a yi ruwan sama, a yi shuka, dabbobi da mutane su ci amfanin gona, sai ruwan duwatsu. Allah ya ce wannan ruwa ya munana. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Allah mu ma ka yaye mana.
Amin.
Allah yana ƙyale mu ne saboda darajar manzon Allah. Su gaba ɗaya Allah ya kifar da garin saboda mugun aikin da suke yi. To yanzu ba ma su can ma watakila ina tsammanin in dai ba ko manyan malamai masu kutsa karatu ba, ina tsammanin su ba sa yin aure. Amma kun ga yanzu aure ake yi. Amma Allah da Allah sai kifar da ƙasar. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون.
Wannan kalma ce mai daɗi ga mu gare mu. Qul, Allah ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wassalamu ala ibadihi allazina istafa, aminci ga bayin Allah annabawa wanda Allah ya aiko suka isar da saƙon Allah, da waɗanda suka bi annabawa cikin abin da Allah ya aiko su. Allahu khairun amma yushrikuna. Ai bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tsaya ga Allah. Yanzu kafirai bautar Allah, kun ƙi bautar Allah, kun dawo kuna bautar wani Allah ba Allah ba. Yanzu wannan ya fi daidai a gare ku? A'a, ai bautar Allah ta fi duk abin da ake haɗa Allah da abokin tarayya. Na'am.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Wani ga ayyuka nan na Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah shi yake irin wannan ayyuka, babu wanda ya isa ya haɗa Allah da tarayyar wannan ayyuka. Shine wahdahu la sharika lahu. Yanzu amman khalaqa samawati wal arda, yanzu wannan da ya halicci sammai da ƙasai, babu su ya samar da su, ba shi da farko, shi ba da ƙarshe. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama. Wannan ruwan da yake sauka daga sama, da haraji ake ba hukumomi, da ruwan bai sauka ba. Sai su karɓa harajin inda aka biya ruwan ya sauka, a wani gurin ba zai sauka ba. To Allah sai saukar da shi inda yake so. Allahu akbar. Fa ambatana bihi hada'iqa zata bahajatin. Allah ya saukar da ruwa ya fito da gonaki suka bunƙasa. Wata gonar in ka hange ta koriya shar hatta yi baki-baki. Wata dawa a tsaye, gero a tsaye. Baka san sirrin da Allah ya lulluɓe masara ba. Ya yi mata riga wajen kala 10, amma ya bar dawa tsirara da gero. Shi ya san sirrin. Ba wai gaya maka zan yi ba, ni ba ban sani ba. Kar ma ka sako ka ce yau za ka ji labarin masara. Ya lulluɓe ta, ka yage wannan, ka yage wannan, ka yage wannan, sannan ka same ta. Amma kuma sai ya bar dawa a tsaye tsirara da gero da maiwa. Shi ya san abin da yake nufi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce amman ja'ala
فأنبتنا به حدائق ذات
fa ambatana bihi hada'iqa zata bahja, na fito da gonaki ma'abota kyau da kwarjini, gona ta fito kyakkyawa ta yi kore shar, har in kana hange ma daga nesa kamar wani baki-baki. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Allah ya ce dukkanin ku ba wanda ya sai fito da itaciyar. Ko akwai? To a ilahu ma Allah, yanzu akwai wani Allah tare da Ubangiji? Kai yanzu ka yadda akwai abokin tarayyar Allah? To kai hankali. Bal hum qaumun ya'diluna. Da waɗancan da suka yi luwaɗi, da mutanen yanzu ma ba masu luwaɗin ba, masu yin sabo suna ganin mutane ne suke wani abu ba Allah ba. Allah ya ce su mutane ne sun kauce ga barin tafarkin Allah. To kada ka yadda ka kauce daga tafarkin Allah. Gashi nan Allah yana gaya mana ayyuka irin nasa. Jama'ar musulmi, gwamnati ce fa za ta yi muku kwalbaci hanyar anguwarku, sai kuna ƙetarawa sai kun daga wando, aka yi muku gada, ka ce ka gode. Rijiya ce kuke jan ruwa, wani ya zo ya yi muku tuƙa-tuƙa, ka ce ka gode. Wani ya zo ya jawo famfo har ka kai cikin gidanka ka murɗa ruwa ya fito, ka ce ka gode. A haba ɗan uwa. Wani ya zo ya kawo ma sola a unguwarku inda kuke zama kuna hira, ya sa ƙwallon lantarki guda biyu masu haske, kana murna kana farin ciki saboda hasken wannan fitilar. Allah ya baka rana da farin wata, yau sama ado da taurari, ba za ka gode masa ba? Ya saukar ma da ruwa daga sama, ka tona ƙasa ka binne dawa, ka tona ƙasa ka binne masara, ka tona ƙasa ka watsa shinkafa, ka watsa alkama. Kai, a ilahu ma Allah, akwai wani Allah ko ban da wannan Allah? To mi hatara. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, a ilahu ma Allah, bal hum an amma ja'ala Allah.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah yana gaya wa duniya kowa ya fuskanci Allah, ya ji kunyar Allah. Allah ne ya fa yake wannan. Aman ja'alal arda qararan, yanzu wannan da ya sanya ƙasa tabbatacciya ga ta a zaune. Jama'a, ku lura akan ƙasa muke yanzu, da motocinmu da gidajenmu da gine-ginenmu, akan ƙasa fa muke. Har yau ba wata radiyo ta duniya da ka buɗe ta ce jama'a, ƙasa fa ta yi nauyi, a rage gini. Ka taba ji? Jama'a, ƙasa ta yi nauyi, manyan motoci su daina bin wuri kaza saboda ƙasa ta yi nauyi. Ka taba ji? Ba za ka ji ba. To yanzu wannan da ya halicci ƙasa ya sanya ta ƙararan ba ta motsi, waje ala khilalaha anharan, a cikin ƙasar kuma Allah ya keto da ruwa, ko na kogi ko na maliya misali. Kama yi wata, ka duba wata hikima da Allah yake son bayi. Ka haƙa rijiya a gidanka, mai haƙa rijiya ya sami idan ruwa ya toshe, ya kuma gaba ya sami idan ruwa ya toshe, ya kuma samun idan ruwa ya toshe. In ya gama ya buɗe, kafin a jima ruwa ya taru. In ban da ƙudura Allah, da Allah ya so sai ruwan ya ta fitowa ya share ka rijiyar, ya yi ambaliya, kana cikin ɗaki ruwa ya shiga ɗakinka. Amma Allah sai bar ruwan rijiyar daidai gwargwadon yadda za ka jefa guga ka ɗebi ruwan. Wannan fa aikin Allah ne. Waje alahara wasiya. Sannan ita wannan ƙasa Allah sai ya halicci manyan duwatsu suka kakkafe ƙasar don kar ta dinga motsi. Ita kanta ƙasar akan ruwa take, ita kanta wannan ƙasar akan ruwa take. In ka haƙa, ba ka samun ruwan? Masu haƙa rijiya ta zamani ba suna tadda ruwa ba tsawon kilomita kaza, su sami ruwa na yumɓu, su sami na busasshiyar ƙasa, su sami ruwan dutse. Ministan ruwa ma bai sani ba. Su sami ruwan dutse. In suka sa akwai ruwan da in sun samu shi kenan ba zai kafe ba. Yan uwa, ba ma lura da wannan aiki na Allah. Sannan wajen bainal bahrain hajizan, yayi kogi guda biyu, wannan ruwan daɗi, wannan ruwan gishiri. Kaga kifaye da wasu dabbobi na daji mafi yawa sun fi rayuwa a tekun gishiri, saboda yana suna amfani da wannan gishiri-gishirin. Kai kuma ka fi son ruwan daɗi mai daɗi wanda za ka sha ba na zartsi ba. Wata rijiyar ruwan zartsi, wata rijiyar ruwan daɗi, wani kogin ruwan gishiri, wani kogin ruwan daɗi. Kuma cikin yardar Allah ya sanya bainal bahrain ha wajen bainal bahrain hajizan, ya sanya tsakanin ruwan daɗi da ruwan gishiri, kuma suna tafiya tare. Na zartsin bai shiga na daɗi, na daɗin bai shiga na gishiri. Duk Allah ne fiye wannan. Ba ga masu hikima ba, a ban ɗaki sai aka yi ruwan zafi da ruwan sanyi. Ka kunna hita ta dafa maka ruwa, wannan ruwan sanyi, wannan ruwan zafi. In ka ga dama ka buɗe ka sirka. To ai wancan ne aka kwaikwayo aka zo aka yi maka kayan sana'a. A ilahu ma Allah, yanzu wani za ku ba Allah ba? Ka ɗauka wani ne zai ma wani abu ba Allah ba? Bal akasaruhum la ya'lamun. Allah ya ce mafi yawansu ba su da hankali, ba sa addu'a.
Ko roƙon Allah za su yi, ba sa tsayawa tsakaninsu da Allah. To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kun ga nan ba kisar annabawa yake ba, a'a, kaɗaitakan zatinsa yake gaya ma, ƙarfin ikonsa yake gaya maka. Shine Allah wahdahu la sharika lahu. Allahu baya ba da wannan aron, baya ba da aron wannan suna. Shi kadai ne, bai da farko, bai da ƙarshe, babu abin da yake gajiyar da shi. Ibadarka ba ta ƙara wa Allah komai, fajircinka bai rage wa Allah komai. Ka ibadan Allah mai ƙarfin iko ba ne ya hore ma komai da komai. A hau kan teku, jirgin ruwa ya hau, ka cire zobe ka jefa ya nutse, ga jirgin ruwan bai nutse ba. Ga kwantina kuna gani a talabijin, a sa wa jirgin ruwa kwantina 10,000, wanda mota tebur ce take ɗaukar guda ɗaya da kyar, a ɗora wa jirgin ruwa a kan ruwa bai nutse ba, 10,000 misali. Akwai mai ɗaukar fiye da wannan. Awa 6 wani jirgin ruwan za a yi ana man lodi, awa 6, ai wata 6 ana man lodi. Wani ya ɗauko mai, wani ya ɗauko ƙarafa, wani ya ɗebo motoci, amma gashi a kan teku amma bai nutse ba. Ba fa dabarar bature ba ce, a ilahu ma Allah. Amma kisar Annabi Yusuf, amma kisar Annabi Hudu, amma kisar Annabi Suleiman, amma kisar Annabi Hudu. To Allah ne yake magana nan ya nuna ma ƙarfin ikonsa, in akwai mai irin wannan aikin ya zo, in ko babu to ka sallama wa Allah. Kuma a cikin ibada Allah bai matsa maka ba. Cikin awa 24, a cikin awa 24, awa ɗaya muke sallah. Awa 20 da awa, a cikin awa 24, awa 23 duk kayanka ne. Awa 23 duk kayanka ne. Hawa wuce ta kale mu? Ha? A yau kai baka san wanda ya kawo ba? Kana ji ko? A cikin wannan awoyi, awa ɗaya kake ibada, awa ɗaya. Sallah azahar da fitsarinka da alwala da sallah minti 10, ko yana wuce haka ne? Azahar minti 10, lasar minti 10, magariba minti 10, isha'i minti 10, asuba minti 10, minti 50, a ƙara extra 10, awa ɗaya. Sauran awa 20 da wani abu duk naka ne. Kai ka lemo to zo daga nan, matso nan. Ina Abubakar ɗin? To a sanu. To alhamdulillah, hawa wuce na ko a wannan kai ka ba hawa bace. To Allah ya musu albarka dukansu, har da kai ma. Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya musu gafara. Kaga wannan awa 23 ta tuka mota, tuka babur, birkila, lebura, tuka mota, tafi wani gari, a cikin gari, duk naka ne. Wannan minti 10 za ka tsaya a gaban Allah ka yi ibada, ai ba wahala. Azumin da kake yi awa nawa ne? Daga billowa alfijir ne zuwa faduwar rana. Da Allah ya so sai ya ce wata ɗaya, in ka ci yau sai ran sallah. Amma saboda rahama sai ya ce ka ci ka sha, sai alfijir ya keto ka bari. Rana tana faduwa maza ka sa wani abu a bakinka saboda rahama. Da ya so sai yi. To duka waɗannan ayyuka ne na Allah. Waɗannan ayoyi suna nunawa ne ya kamata kai mai sauraro ka ji kunyar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala da yake wannan ayyuka shi ya cancanta ka bauta mar, to ka ƙi ka koma wajen wani. Na'am.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu, wake wane ne idan wani abu ya taso maka za ka koma gurinsa ka roƙe shi? A mu sai mu ce Allah, shedanu kuma gumaka, ko rana ko wata ko taurari. Don akwai masu bauta taurari, akwai masu bauta wa zakara da kaza, a samu manja da wani abu ajiye zakara da wani abu a wani guri. Mu da mun ga wannan ɗauka muke miyanka, to me zai maka? Ina ruwanka da shi? To yanzu wannan amma jibin mutsara iza da ahu, yanzu wanda yake amsawa mai buƙata, kada gano ka ce ya rabbi, Allah kuma zai ce labbaika. Yanzu wannan da yake amsawa wanda ya shiga damuwa, in ka shiga damuwa wajen wa zaka? Kuwa ka shi fusu'a ya yaye maka damuwa da bakin cikin da ya same ka. Ko jana kuma khulafa al-ard, ya sanya kuma baya a bayan ƙasa, waɗannan sun wuce, waɗannan sun zo, waɗannan sun wuce, waɗannan sun zo. In ban da Allah wa yake yaye bakin ciki? Wa ake roƙo? Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi ya ce la ta'jizu fi du'a, kada ku gajiya a cikin addu'a, kar ku gajiya, fa innahu lan yahlika ma addu'a ahadu, duk mai addu'a ba zai halaka ba. Kana addu'a ka halaka, a ba zai yiwu ba. Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi. Wannan Anas dan Malik. Akwai na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Hakim ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a silahul mumini wa imadud dini wa nuri samawati wal ardi. Kaga addu'a a ita ce ba a yi yanzu, shi sa muka fada cikin musibu iri-iri. Kaga addu'a makami ce ta mumini, addu'a makami ce ta mumini. Ai kun ga da akwai takobi da mashi da kibiya da gariyo da me, an yi yaƙi da wannan. To yanzu babu da wani makami, masu makamin sun fi ƙarfinmu kuma zalimai ne. To menene zai sa mu kare kanmu? Addu'a. Kuma ita addu'a ba wai sai ka san wallahu allazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim al-mulk, a'a, ka dai san Allah Allah ne, Allah Allah ina gare ka, zai ce maka labbaika. Kuma addu'a hasken sama ce da ƙasa, addu'a haske ce na sama da ƙasa. Dan Umar Allah ya ƙara musu yadda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man futiha lahu minkum babu du'a futiha lahu abwabar rahama. Duk wanda Allah ya samar a zuciyarsa ya ga ina da buƙata ta neman gafara, ta neman tsari, ta neman buƙata, ta neman kariya, idan Allah ya kaddara maka za ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, to Allah ya buɗe ma ƙofar rahama. Roƙi wasu illallahu shay'an, idan ka ambaci Allah ka roƙi Allah wani abu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. Amma mai Allah ya fi so wajen addu'a? Mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so wajen addu'a? Ka ce Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata Wal mu'afati da'ima fi dini wa dunya wal akhirati. Allah kai masa. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata. Ka roƙi Allah al-afwa wal afiya, ka roƙi Allah lafiya. Wani ya zo ya tambayi Annabi Muhammadu, ya Rasulullahi, me zan roƙa? Annabi ya ce roƙi lafiya. Sai ya canza waje, ya Rasulullahi, me zan roƙa? Annabi ya ce roƙi lafiya. Sai kuma canza waje, ya Rasulullah, me zan roƙa? Annabi ya ce roƙi lafiya. Wanda Allah ya bashi lafiya ya bashi komai. In ya baka dukiyar baka da lafiya, me zaka yi? Sai dai ka zauna gida. An gane? Yanzu da zaka je asibiti da zaka je da wani zai je asibiti ya gaida mara lafiya ya ce ne da Allah ba ni lafiyar ka zan baka miliyan 10, wallahi sai baka. Kai ka kwanta shi ya tashi. Gobe ya san da zai je nemo kuɗin. To lafiya babban arziki ce, a dinga roƙon lafiya. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata da'ima fi din wad dunya wal akhirah wal fawz bil janna wan najata minan nari. A roƙi Allah afwa, lafiya. Salman, Allah ya ƙara mar yadda, hadisin da Abi Dawuda da Imamu Turmudi suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah hayyun karimun. Ubangiji dahir, Allah rayayye ne mafi girma. Yastahayi idza rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi. Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannunsa ya ce ya Allah, Allah ya dawo maka da hannun banza. Allah baya haka, sai dai ka samu jinkiri. Ka roƙar, eh to abin da ka roƙe shi, abin da ka roƙar da kyakkyawan niyya, in na baka yanzu ba za mu shirya da kai ba, zan ajiye ma sai gobe ko jibi ko gobe ko gobe ko gobe ko gobe. In na baka zai zame maka musiba, ba zan baka yanzu ba, na ajiye maka sai lahira. In na baka yanzu sai ka yi da na sani. To da ka roƙa to zan baka, gobe ma zan baka. Ƙila ma yana ƙofar gidanka, gari na wayewa za ka kama. To Allah yana jin kunya bawa ya daga hannu, ya daga hannu ya ce ya Allah, Allah ya dawo da hannun. A'a. Sauban a wani hadisi da Ibn Hibban ya ruwaito ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaruddu al-qadara illa du'a. Duk wani abu in zai tame ka, ba abin da zai mayar maka da shi sai addu'a. Addu'a fa tana kokawa da bala'i, ya kamata ku dinga sani. Su waɗannan matsansu daga cikin masu mulkin da yake 'yan yara ne da ƙanana, ba su san irin wannan, ba su san addu'a ba. Abin da suka sani mitin ɗin dare, a kai asuba ana mitin, a sha shayi, a ci nama, a ci lemo, ya zami ya zami. Wallahi da shugaban zai tashi ya nafila raka'a biyu tsuna wa Allah, Allah ga jama'ata, Allah waɗannan su ne wakilai na, Allah waɗannan su ne wakilai na, Allah ga halin da muke ciki, Allah ba ruwa, Allah ba wuta, Allah ba zaman lafiya, Allah mutane na sun shiga hali mara kyau, Allah jama'a ta kaza, kan gari ya waye Allah sai ya yi wani abu. Ba sa yi. Kuma zai da malami ya ce a yi addu'a sai a ce ai kwaɗayi ne, so yake a bashi kuɗi. Jama'a mu riƙe addu'a, mu riƙe addu'a, ba ma yi, kaɗan ne masu yi. Kuma addu'ar sai da ikhlasi. Ka yi addu'ar kuma akwai kyakkyawar zuciya, kyakkyawar niyya, wanda ka roƙa ka yi imanin ya isa ka roƙe shi. Kar ka raba ƙafa, Allah baya son raba ƙafa. Wallahi yazidu fil umri illa albirr. Babu abin da yake kawo tsawon rai sai biyayya. Da yawa wani saboda mummunan zunubi Allah yana tauye masa arziki saboda mugun nufinka. Kaga addu'a In ji a da Aisha, matar Annabi Muhammadu. A da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yazal. Addu'a tana amfanin abin da ya sauka da wanda bai sauka ba. Wa innal bala, kun ga addu'a a bala'i idan ya taho ko kawai yake da addu'a. Ka kusan bala'i ba zai ka da sunan Allah ba. Bala'i ba zai ka da sunan Allah ba, sai dai sunan Allah ya ka da bala'i. Idan ka yi addu'a, idan abu zai faɗo ma kamar girman buhun masara, sai ka yi addu'a sai ya faɗo ma kamar ƙwallon mangwaro, ai addu'a ta kama. Idan ka yi addu'a, Allah tsare ni, Allah kiyaye ni, Allah ya mun kaza, sai ka zo wucewa sai wani ce malam kar gaba hanyar nan, na ga macizai a hanyar. Addu'a ta ci ko ba ta ci ba? In ka bi kuma abin da ya same ka ki jiyo. To ita addu'a ana so a yi addu'a, kuma ina gaya ma ka yi addu'a kuma addu'a da ikhlasi. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man nazalar bihi faqatan fa anzalaha bin nas, duk wanda ya gamu da wata damuwa ya fara cewa ai ni suwana ne, in ba dan suwana ba ai da yanzu na yi kaza, ka rabu da Allah. To magana ta kare, lam tusadda faqatuhu, abin da ya dame ka ɗin nan wannan surutun ba abin da zai ma, sai Allah ya ƙyale ka da su. Wa man nazala bihi faqatu, wanda ya gamu da damuwa, wahala, ciwo, buƙata, fa anzalaha billahi, ya ce ba wanda ya dora min wannan sai Allah. Allah ina gare ka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yaye maka cikin gaggawa. Abu Ya'la da Imamu Turmuzi da Hakim sun ruwaito wannan hadisi. In dai za ka yi addu'a, in dai za ka yi addu'a, to ka daure ka tsaya ka yi addu'a. Kuma abinda Allah yake buƙata in ka yi addu'a, hadisin ɗan Mas'udin ya ce Annabi ya ce sallallahu min fadlihi, ku roƙi Allah falalarsa, fa inna Allah yuhibbu an yus'ala, Allah yana so a roƙe shi. Ai kaga yanzu nan yan gajaliya duk sun hana ku addu'a a masallaci. Ana cewa assalamu alaikum duk sai a ga gudu. Me ya zafi? Me ya same ka? Ba kai da buƙata? Wai karatun yan zamani. Matan da da bala'in baya sauka suke addu'a alqunut a lokacin sallar asuba. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka. Ka ba magana babba ce. Allah nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka. Ai wannan addu'a da ake da asuba in gari ya waye malam mutanen da suna kallo, yanzu ba a yi. Na biyu, idan kai sallah fa iza faragata wa ila rabbika. To yanzu wani masallacin fa an ashe shi yasa malaman da suke riƙe mu, duk da annabi bai yi ba, annabi bai yi ba da yi sallah annabi ya ce salati 10 ga annabi, a'a bai yi ba. Amma annabi yana zaune a masallaci, wani ya zo ya yi sallah, ya yi sallama, ya daga hannu ya yi addu'a, ya shafa. Annabi ya ce masa kai bawan Allah, in za ka yi addu'a bayan kai wa Allah kirari, kai salati ga manzanka, sannan ka roƙi Allah ya biya maka buƙata. Ya kuma yi. Sai wani ya shigo kuma sai ya sallah, ya yi wa Allah kirari, ya yi wa annabi salati, kan ya gama annabi ya ce roƙi Allah zai baka.
Sal roƙi, Allah zai baka. To akalla yanzu kai sallama daga sallah, mai a gabanka? Akalla akalla, ban ce ka daɗe ba, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Annabi ya ce, ya ce Ma'azu, ya ce labbaika, ya ce wallahi ina son ka. Ta annabi ya ce yana son ka, to waye yake son ka kuma? Allah. In dai annabi na son ka, to Allah ne yake son ka. Yace wallahi ina son ka. Kar ka taba bari in kai sallah baka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. To duk an hana ku wannan. Sannan ayatul kursi, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ka ɗau carbi, shi ma carbin an hana ku riƙewa yanzu. Na ga wanda ya limamin da ya sallah ya ɗauko carbi, wani tashi ya sake sallah ya fita waje. Wannan bidi'a ce. To ya za ka yi da ma'aikacin banki mai kirgen kuɗi? Kalkuleta ce ta kuma kikir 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 dubu kaza ya haɗa, kikir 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 dubu kaza ya haɗa. Carbin ko mota ce ta yi hatsari, aka ga carbi a aljihun wani ya sha kwad da turoza da necktie, wani zai ce wannan mai sallah ne, alama ce ta mai sallah. Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, nawa kenan? 99. Na 100, la ilaha illallah, ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Shine 100. Annabi ya ce Allah ya gafarta ma zunubanka ko sun kai yawan kumfar kogi. Kuma annabi ya ma alkawarin ceto. To sannan kai wa iyayenka addu'a, rabbi gafirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Ai kaga inda aka hana mutane yin addu'a, mutum na fitowa sai ya ɗauki wayar hannu yana wasa, ba tasbihi, ba tahmidi, ba tahlili, ba takabiri. To wannan ma, wannan namu ne ma na ragwage. Karka ɗauko yadda annabi in yi sallama me yake yi kan ya tashi. To wannan sallallahu min fadlihi, Allah yana so a kira shi. Wa fadl ibadati intizarul faraji, mafificiyar addu'a idan ka yi, ka yi sauraron yadda Allah zai yayi ma. Ina maimaita mana, akwai addu'a fa da zaka yi Allah yana son ka, akwai kuma addu'a da zaka yi Allah yana son ka da rahama, in bai baka ba za ka yi jafa'i. Za ka zauna duk wanda ya wuce ka ce bari mutum ya ci kazansa, yau za a yi tsiya a unguwan nan, kuma gashi Allah yana son ka, to sai ya baka abin da ka roƙa don mutane su huta. Wani kuma yana son ka, idan bai baka ba kuma ba za ka yi ibada ba. Wani kuma yana son ka, in ya baka kuma ba za ka yi ibada ba, sai ya hana ka. Kullum kana gindin masallaci da carbi, in ya baka ba mai ƙara ganin ka masallacin, kuma yana son ka da rahama, sai ya riƙe, sai ya hana ka. Imamu Turmu zai rawaito wannan hadisi. Ai ƙoƙari yan uwa wajen addu'a, manyan mutane a daure in a dinga zama ana addu'a. Anas dan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a mukhul ibada.
Addu'a ɓargon ibada, duk da an ce raunana ne, hadisin garibi ne, amma mukkul ibada. Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara mar yadda, a wani hadisi na Abu Ya'la, Allah ya faranta masa, a ice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hal adullukum ala ma yunjikum min aduwikum? Bana nuna muku abin da zai tserar da ku ba daga maƙiyinku? Wai da lakum arzakum, ya bubbugo da arzikinku. Ba ka da arzikin, Allah ya ma arzikin. Amma ba a dinga lura, kuɗi daban, arziki daban. Akwai mai kuɗi amma ba da arziki, akwai marar kuɗi amma mai arziki ne. Ta da ku roƙi Allah safiya da marece, domin addu'a makami ce ta mumini. Ya kamata a daure. To ana neman ismun lahil azam, duk sunan Allah ismun lahil azam ne. Abdullahi dan Buraida daga babansa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wanda ya faɗi wannan, ka faɗi ismullahi al-azam alladhi idza su'ila bihi a'ata wa idza du'iya bihi ajaba. Malaman hadisi duk sun rawaito wannan. Ka roƙi Allah da sunan da in ka roƙar zai amsa, in ka tambaye shi zai baka. Ko maimaita: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Roƙi Allah da wannan kai kallo. Asma'u ‘yar Yazidu, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ismullahi azam ina cikin wannan aya ta Ƙur'ani, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Surata Ali Imran ne. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Sai uwa, Allah mai ƙoƙari mai ta yin addu'a. Kowa idan yi sallah, karɓi da wasu cewa in an yi sallah ba a addu'a. Ai malaman da gani suka yi mun zama ragwage, shi yasa da an yi sallah ma ce a salati ga Annabi. A gani suka yi mun zama ragwage, ba lallai ba ne a wayo ɗin a ce a yi addu'ar. A'a, kowa yi wa kansa. Amma in an gane mutum rago ne, a dakatar da shi addu'a. Ai wani kaga baya addu'a sai bala'i ya zo mar. Sharga ta malam, wallahi to dama dan kewaye kewayen da muka yi, gobe ne in Allah ya kai mu lafiya to za a yi zaɓe. To kuma dama mun riga mun tsaya a mai agwagwa. To ya kaga mal alga ta malam ya kaganta. To wannan ita ce tamu din, wannan mai agwagwa. To duk wanda ya zaɓe mu dai insha Allah, to ko ruwa ya faɗa to ba zai nutse ba, ita yadda agwagwan ba ta nutsewa. Allah ya kiyaye da mai agwagwa. Eh, wai ya zo gurin malami ne fa, yau ya zo gurin malam, gobe gobe za a yi zaɓe, yau yake so a yi mana addu'a gobe ya samu. Wai na gaya malam, wai agwagwa an jefa ta ruwa an ƙara mata tafiya. Ka ƙago abu kawai ba gaira ba dalili. To addu'a, kaga addu'a, wallahi malam mu tsaya mu yi addu'a. Malamai na da magabata, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi malam sun yi mana abubuwa masu alkhairi, masu albarka. Ubadatu dan Sabit, a hadisin Sabit dan a Hakim, Imam Turmudi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu musulmi da zai daga hannu ya roƙi Allah illa atahu Allahu iyaha, sai Allah ya baka abin da ka roƙa, aw sarafa anhu, ko ya juyar maka da bala'i, Ko kuma in dai addu'a da kai don Allah ka yi, baka yi addu'a don yanke zumunta ba, to Allah zai baka. Sai wani ya ce, ya Rasulullahi, wai ashe za mu yi ta addu'a Allah ya bamu? Sai annabi ya ce, Allahu akasar, Allah ne mafi yawan alkhairi. Ku roƙi Allah da alkhairin, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baku. Abu Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, Allah ya ce, ana inna zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani. Allah ya gaya wa annabi Muhammadu, Allah ya ce, Muhammadu, ina tare da bawa na in ya roƙe ni. Lokacin da ka daga hannu ka ce Allah, sai Allah ya ce labbaika. Kuma Allah ya ce ina tare da kai lokacin da ka daga hannu ka roƙe ni, Allah ya ce zan amsa maka. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa, laisa shay'un akramu ala Allah min ad-du'a'i fi raha'i. Ba kuma abin da Allah ya fi so irin addu'a lokacin da ba ka da buƙata da yawa. Allah ya maka abu ka gode, kuma ka daga hannu ka ce Allah a ƙaro. Baka cikin bala'i, baka cikin tsanani, baka cikin wahala. To idan kana addu'a kuma, to wannan addu'ar idan lokacin da tsananin ya taho sai su karo da addu'ar. An gane? Ba sai wani abu ya taso ma ba, a'a, kana zaune lafiya lau, ka roƙi Allah lafiya. Ga kuɗi a jihunka, ka roƙi Allah kuɗi. Ga lafiya a jikinka, ka roƙi Allah lafiya. Ga abinci a gidanka, ka roƙi Allah abinci. To nan da duk wani abu ya taso maka, ko na lafiya ko na aljihu ko na abincin, sai addu'ar ta kare, sai alkhairin ya zo. Allah yana so ka roƙe shi ba sai kana cikin tsanani ba. Imam Turmudi ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Duk waɗanda suke girman kai ga barin roƙona, Allah ya ce za su shiga jahannama suna makaskanta. Kaga wato addu'a wata aba ce wadda Allah yake so. Da muna yara ana yawo da wata takarda a jikin kara, ana sai da ita kwabo-kwabo. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa rahmanur rahim, al-maliku al-quddus, assalamu al-mu'min, al-muhaimin. Kai, ya kamata kai mi wannan addu'a yanzu. Kowa ya sa bukatarsa a zuciyarsa, Allah ka biya mana. Mai wa iyaye addu'a, Allah ya ji kansu. Mai wa 'ya'yanmu addu'a, Allah ya kiyaye su zamani, hadarin zamani, Allah ya shirye su, Allah ka gyara zukatansu. Mai wa kanmu addu'a, Allah ya gyara halayenmu. Mai wa ƙasar mu addu'a da shugabanninmu, Allah ya riko ga hannunsu, Allah ya sanya su a hanya madaidaiciya. Allah ka ba su ikon taimakawa talakawa. Allah ka ba su masoya nagari wanda za su taimaka musu wajen tafi da mulkin a jihohi ne ko tarayya gaba ɗaya. To mu karanta wannan addu'a gaba ɗaya. Na san akwai wanda suka riƙe ta da ka, amma za mu karanta. Mu fara da Fatiha tukunna. Bisirul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم.
Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah, saboda sirrin Ramadan za mu roƙe ka, muna da buƙata ya Allah. Muna da iyaye sun mutu, muna da buƙata gare ka ya Allah. Allah, mun yi zunubai da yawa, Allah mun tuba, Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ka tsare mana ƙasarmu. Allah ka tsare mana al'ummarmu. 'Yan tada ƙayar baya, Allah ka shirye su. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu. Allah ka kiyaye mu sharrin 'yan tada ƙayar baya. Allah ka albarkaci mu da Alƙur'ani. Allah ka ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ka ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ka tabbatar mana da shari'ar musulunci a ƙasarmu saboda albarkar Annabi Muhammadu. Allah ka shirye mu. Allah ka tsare mana mutunci. Allah ka tsare mana imani. Waɗanda suke aiko mu wannan makaranta, a yi musu addu'a, Allah ya biya musu buƙata. Allah ya biya musu buƙata. Allah ya sa su gama lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Mi gaba ɗaya. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa rahmanir rahim. Al-maliku, al-quddusu, as-salamu, al-mu'minu, al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbiru, al-khaliqu, al-bari'u, al-musawwiru, al-gaffaru, al-qahharu, al-wahhabu, ar-razzaqu, al-fattahu, al-alimu, al-qabidu, al-basidu, al-khafidu, al-rafi'u, al-mu'izzu, al-muzillu, as-sami'u, al-basiru, al-hakmu, al-adlu, al-latifu, al-khabiru, al-halimu, al-azimu, al-gafuru, al-shakuru, al-aliyu, al-kabiru, al-hafizu, al-muqitu, al-hasibu, al-jalilu, al-karimu, al-raqibu, al-mujibu, al-wasi'u, al-hakimu, al-wadudu, al-majidu, al-ba'isu, al-shahidu, al-haqqu, al-wakilu, al-qawiyyu, al-matinu, al-waliyu, al-hamidu, al-muhsi, al-mubdi'u, al-mu'idu, al-muhyi, al-mumitu, al-hayyu, al-qayyumu, al-wajidu, al-majidu, al-wahidu, al-ahadu, as-samadu, al-qadiru, al-muqtadiru, al-muqaddimu, al-mu'akhiru, al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu, al-wali, al-muta'ali, al-barru, al-tawwabu, al-muntaqimu, al-afuwu, al-mar'ufu, malikul mulki, dhul jalali wal ikrami, al-muqsidu, al-jami'u, al-ganiyyu, al-mughni, al-mu'ti, al-mani'u, ad-daru, an-nafi'u, an-nuru, al-hadi, al-badi'u, al-baqi, al-warithu, ar-rashidu, as-saburu. Allah ka amsa mana dan albarka annabi Muhammad. Allah ka biya mana buƙata, tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan makaranta tana da buƙata, Allah ka ba mu abin da muke nufi. Makarantar mahaifina da mahaifiyata, Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su, Allah ya ƙara wa ɗaliban daraja da malaman wanda take riƙe da makarantar da 'yan uwanta gaba ɗaya, Allah ya musu albarka dan albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye muka kiyaye bayan mu. Shine amman yujibul mudarra ko?
Na'am.
Wa yake amsa addu'ar wanda ya roƙe shi ne Allah. Wai ka shifa su'a, in ka daga hannu ka ce Allah ya yi maka bakin cikin. Wai da lakum hulafa Allah, kuma ya sanya kuma mamaya a bayan ƙasa, wannan sun wuce, wannan sun zo. A ilahu ma Allah, yanzu akwai wani Allah tare da Allah? Babu. Kalilan ma kai can ma cewa ya lauka na fihi ma alihatun illa ce lafasadata. Allah shi kadai ne. Da za a ce ga na sama ga na ƙasa, balle babu. Na sama yana so ya ruwa, na ƙasa ya yi shuka yana son ta bushe, sai ruwa ya sauko sai aka ɓata shuka, sai a yi faɗa wani ala bazun ko sai wani ya hau kan wani. To Allah shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu. Na'am.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما
Ma yushrikun. Aman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, wa yake shirye da ku kuna tafiya cikin duhun dare Fili da daji da ruwa. Kai ban da kudura Allah, jirgin ruwa ya ɗau kaya, ya ɗauko fetur, ya ɗauko katako, ya ɗauko ƙarafa, wa yake nuna masa hanya amma da Allah? Filbari jirgin sama ya ɗauki mutum 500 da abincinsu da kujera da ruwan sha da ban ɗaki, ya share a guje da iska ya sama, yana rawa yana rawa, ya wuce inda wannan ƙaramar iska take, ya yi balance, tafiya kawai yake yi. Amma ya hadikun fi zulmatil bar wal bahr, wa yake shirye da ku a filin daji da teku? Akwai man da Allah? To me wannan yanzu ba za ka sallama mar ba, ka bauta mar? Na gaya muku waɗannan ayoyin na yau ba labarin annabawa ke ba, Allah ne ke nuna maka shi shi ne. Idan ka ƙi yadda shi ne, to yana da inda zai ajiye ka, yana da waɗanda suke maganin duk wani ɗan iska, yana kuma da inda zai ajiye duk wani mutumin kirki. In kana ganin ka isa, kai shaki ne, ba za ka bauta wa Allah ba, ba za ka yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ba, ci gaba. Ran da numfashinka na ƙarshe ya ɗauke, ya za a yi? Ran da numfashinka na ƙarshe ya ɗauke, ya za a yi? Ka zama mushi, sai an roƙi mutane ma, matarka ma ka zama abin tsoro. Za a aika malam mai gida ya mutu, suwa suke wankan ga, ba za ta iya wanke ka ba ma, ba za ta iya ba. In ba a sa'a ba, da zamanin tukwane ne, sabuwar tukunya ma ta fi ƙarfinka. In za a ɗau tukunya, matarka ce za ta ce wannan tukunya mai rai ce, ga wata matacciya can, ‘yar uwarka, matacciyar tukunya ‘yar uwarka. Sabuwar tukunya matarka ba za ta bari a ɗauka ba. Ta kan an gama da kai. To yi ƙoƙari kan wannan ranar ta zo. Wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa ni nake kaza, ni nake kaza, ni za ku roƙa, ni nake kaza, ka daidaita da shi, shi kuma bai buƙatar komai a gurinka. Ka zama mutumin kirki yake so. Da idan ka yake ciwo, ka je asibitin ido, nawa ka ba Allah ya maka sabo? Likitan ido sai ka biya. Da ya baka kunne kana ji, ka gamu da ciwo, likitan kunne sai ka biya. Ya baka haƙora ka datsi gaba ka tauna ciki, da haƙoran naka suka fara ciwo, nawa ka biya likita? Nawa Allah ya maka? Duk baka tuna wannan? Takalmi kake siya ya koɗe ya siɗe, tafin kafa ka ya siɗe, ai ɗan ya fata ce. Baka tunanin akwai mai kiwo, shine Allah. In ka kwanta kana bacci, ai kiyashi bai zuwa shiga hancinka, domin kana numfashi, kana da rai. Wa ke kiyaye ka? Wannan ubangijin. To Allah Tabaraka wa ta'ala wa ke shirya da ku fi zulmatil barri, cikin duhun fili, wal bahari, da teku. Wa man yusira riyaha, wa ke aiko da iska, bushiran bayna dai rahamati, tana bishara ga masu gona, an gyara gona, mutanen gari zafi yayi yawa, ga hadiri ya taso. Ita wannan iska jakadiya ce ta Allah. Ku gyaggyara, ku gyaggyara, ga ruwan sama nan. In ba a yi muku ba, an yi a wani gurin, a za a turo muku iska sanyi sanyi ne tame ku. A ilahu ma Allah, yanzu kuna da abin bautawa ban da wannan Allah? Allah ya mana gafara. Salati ga annabi 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wannan duk baka da su? Da daban da baka da su? Sai ka zo aka zo makaranta sai ka ɗauki irin su. Astaghfirullah.
Istighfari 10, Allah ka gafarta mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu. Karanta ma iyayenmu qul huwallahu uku, Allah ya gafarta musu, da kakanninmu da yaya da suka rasu, Allah ya gafarta musu, da surukanmu gaba ɗaya, Allah ya musu afuwa, Allah ya faranta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu don albarka manzo Allah. Akwai masu aikowa makarantar nan a yi musu addu'a, waɗansu a wayar hannu, waɗansu a waya. To Allah ya biya musu buƙata. Da masu taimaka makarantar nan, Allah ya faranta musu, Allah ya taimaka musu. Masu addu'a, Allah ya tsare ƙasa da wanda suka aiko da ƙasar gaba ɗaya da mu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya tsare mana ƙasarmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai, hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Na? Eh, ai ta ce ta kawo lemon da 'ya'yanta da mijinta. Ni ta kawo ko ku ta kawo? A? Eh? A? Manya-manya ne ko ƙanana ƙanana? To manya ne. To ai ka san da ministoci na. Akwai ministoci, ga ministan kuɗi, ga ministan gona ko? Ta kansu zan fara ko? Ga ministan lantarki. Duk ga su nan za a yi, za a fita kansu magani. Allah ya mana albarka. Allah ya mata albarka ita da 'yan uwanta. Allah ya wa mijinta albarka, Allah ya wa 'ya'yansu albarka. Allah ya ji kan asulukansu don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Makaranta iza ja'a. Irin sa ne wannan, to ai wannan aya maka yawa malam. Na? Shi ke da uwar gida? To, a ba ku za ku raba ba, ai ni zan yi raban. A? Ga su Alhaji Alifa baya. To Allah ke mana albarka.
Amin.
Jama'a, mun karanta sunan Allah ɗazu, mun daga hannu, mun yi addu'a. Allah, mun kaskantar da kanmu gare ka. Allah, kai ne mai yin komai. Allah, kai ne mai ba da komai. Allah, kai ne komai. Ba mu da komai Allah sai abin da ka ba mu. Allah, mun yi tawassuli da sunanka mai albarka, mun kama kafa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka yafe mana. Allah, ka faranta mana. Allah, ka faranta mana. Allah, ka faranta mana. Allah, ka raba mu da duniya lafiya.
Amin.
Allah, ka sa bayan mu ta yi kyau.
Amin.
Allah, ka raba mu da duniya lafiya. Allah, ka sa bayan mu ta yi, akwai su Malam Usman ba, kar ku manta su ba, masu aikin nan a wajen karatu ba, kar ku manta da su. Mu karanta Ayatul Kursi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما بين يديه وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع السماوات والأرض.
Ni ma ina roƙon Fatiha, albarka sunan Allah da muka karanta, Allah ya biya mun ta buƙata.
Amin.
Makaranta ma tana a neman addu'a, albarka sunayen Allah da muka karanta, albarka wata Ramadan, albarka masu azumi, Allah ya idda mana da nufi.
Amin.
Allah ya biya mana buƙata dan albarka Annabi Muhammadu. Makaranta Fatiha. Allah ka yafe mana.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Allah ka jika mahaifiyata, Allah jika mahaifina, Allah gafarta musu, Allah kira ma kabarinsu. Bisirul Fatiha. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. Albamari da baran abani ya kama da ziyara na manta.